Waɗannan ayoyi, Suratul Ahzabi, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana: wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran. Bai dace ba, bai kamata ba, ba daidai ba ne, laifi ne ga wani mumini namiji ko wata mummuna mace, idan Allah ya yi hukunci ko manzan Allah ya yi hukunci. Ku duba ku gani, hukuncin Allah inda iya shi kawai ake so a gaya mana, da ba sai an ce wa rasulu ko, amma an hada da rasulu saboda maganar manzan Allah sun duk ko ina take maganarsa ce, kuma wajibi a aiki da ita, ko bayan rasuwarsa in an same ta wajibi da ita za a aiki. Mu koma man a rayuwar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, me yasa inda sun wadatu da iya Qur'ani ba ruwansu da hadisai, me yasa in wani abu ya taso za su riƙa tambayar junansu, wane ne ya ji wata magana daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan kaza akan kaza? Sai wani ya daga hannu ya ce, "Eh, ni na ji." Sayyidina Abubakar ya yi irin wannan da yawa, ya tambayi sahabbai, wa ya taba jin hadisi akan kaza? Sayyidina Umar haka. Sayyidina Umar yake cewa in matsala ta faru ya rasa fa yadda zai yi, yana tara almuhajiruna wal ansar, sai musu, to ni fa ga abin da ya faru, matsala tsakanin wani da wani, ko rikici tsakanin mata da mijinta, ban samu wani abu na nasi ba, wa ya taba jin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Inda Qur'ani kawai za a wadatu da shi, ba za a koma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ai da sai su yi hukuncin ba tare da in sun duba ba samu Qur'anin ba, ba samu wata aya a Qur'ani ba, da sai amfani da iya abin da ya sani, ba zai tambayi sahabbai mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata ba. Don haka ashe sahabbai ba su fahimci irin wannan mummunar aƙidar ta maganar cewa Qur'ani shi kaɗai za a yi amfani da shi banda maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aikinsa. To wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran, in Allah da manzansa sun yanke hukunci a wani lamari, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ya zama cewa muminin nan da mummunan nan suna neman wani zaɓi daban banda wannan na Allah, banda na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai dace ba a samu mumini da wannan sifar. Kawai ko wannan ayar ta isa mutum ya girmama maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ji cewa khiyara fa aka ce, al khiyara, me ma'anar khiyara? Second option ko third option zaka ce, in Allah ya hukunci, manzan Allah ya hukunci, ko kuma in guda ɗaya ne, Allah ya yi, manzan Allah ya yi, duk iri ɗaya. Wani ya zo ya ce sai ya nemi wani option ɗin daban, shine ma'anar alkhiyara. Wajibinka ka miƙa wuya ka ce kai, na Allah ɗin nan shine ƙarshe, na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine wajibin bi. Sai Allah ya ce wa man ya'si Allah, duk wanda ya saba wa Allah, wa rasulahu, kuma ya saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, faqad dalla dalalan mubina, to lalle ya bata bata mabayyani. Ashe lalle a ce maka ga hadithin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu kaza shine kaza, ka ce kai ba ruwanka da hadithi, ba ruwanka da maganar wani, to lalle hakika mutumin da ya wannan faqad dalla dalalan mubina. Allah ya tsare mu. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa har yanzu, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula. Yawaddu alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta kuma suka saba wa manzan, za su yi burin law tusawwa bihimul ard, ina ma a daidaita su da ƙasa, ai level ɗinsu da su da ƙasa, su koma kawai yadda za a ce wa dabbobi kuni turaba, su ma a ce musu su zama turbaya. Yana daga cikin abin da Allah ya gaya mana a ƙarshen Suratul Naba'i, ɗan adam saboda abin da zai gani ran kiyama zai ce law kuntu turaba, ya laitani kuntu turaba, ya laitani kuntu turaba, ina ma na kasance ƙasa. Wannan zaman da mutum har zai zo ana ce masa Allah ya ce ba zai bi ba, a ce manzon Allah ya ce ba zai bi ba, sai ya yi nadama kasancewarsa ma a duniya, ina ma ba a halicce shi ba, saboda makomar da zai koma. Allah tsare mu. To Allah ce fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin, me zai faru, yaya lamari zai kasance in mun zo daga kowace al'umma mun zo musu da shahidin, mai shaida gare su, wato annabinsu da zai musu shaida. Waji ina bika ala haula'i shahida, kuma mu zo da kai, ana gaya wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, mu zo da kai ala haula'i shahida, a matsayin mai shaida akan waɗannan mutanen yanzu, mutanenka. Yawma idhin, a wannan yini na ran kiyama, Yawaddu alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta, wa asawur rasula, kuma suka saba wa manzan. Me yasa suka kafirta? Saba wa manzan ne yasa suka kafirta. Za su burin law tusawwa bihimul ard wala yaktumuna Allah haditha, ba za su iya ɓoye wa Allah wani zance ba. A suratul Tauba har yanzu Allah madauki yana cewa alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu, shin mutane ba su sani ba ne cewa duk wanda ya keta haddin Allah da manzan Allah, fa anna lahu nara jahannama khalidan fiha dhalikal khizyul azim. Shin ba su sani ba ne cewa duk wanda ya keta haddin Allah, Allah ya sa doka ya ƙibi, ya ƙetara, ya tsallake, ya yi kullalewa da ita, bai damu da ita ba, to waɗannan mutane za su zama suna da wutar jahannama, kuma su masu dawwama ne a ciki, kuma sannan wannan haƙiƙa ƙasƙanci ne babba da zai same su. Sannan har yanzu a suratu An-Nur Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi. Wallahi da za mu ci gaba wannan ya isa shi kadai, ayoyin nan kawai a cikin Alkur'ani da suke maganar wajibcin abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba irin yadda su masu Qur'aniyun suke faɗi ba, suna tawilin duk wannan ayoyin da ake faɗi sai ai zamanin sa umarnin ɗaya ne da na Allah, don haka a zamanin sa ake nufi, don haka saƙon guda ɗaya bayar. A yanzu kenan in ka ga gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ma'ana su ba ruwansu da wannan zancen, ba Allah ne ya faɗa. Wannan kuma duka jahilcinsu ga Ƙur'ani shine kai su zuwa ga wannan. Allah ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, waɗannan da suke saba wa umarninsa lalle su kiyaye an tusibahum fitnatun, cewa fitina za ta same su. Babu matsala irin fitina a addini. Allah ya tuhumi ya wato ya fitine ka, ya fitini zuciyarka, ka ji cewa wannan addinin bai maka ba, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi bai maka ba, wata rayuwar kake so daban, wata shari'ar kake so daban, wani abun kake so da ya burge ka na duniya shi ya fi damunka akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To hakika kana da matsala, ka samu fitina a zuciyarka, au yusibahum azabun alim, ko kuma wata azaba mai raɗaɗi ta shafe su. Allah ya tsare mu. To amrullahi ɗin nan, amrun an amrihi, ba Allah ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi. Amrul rasuli aina huwa? A ina umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake? Yana cikin hadisai, yana cikin hadisai, domin duk abin da ke cikin Alkur'ani wanda muke karantawa yanzu umarnin waye? Umarnin Allah ne. Tare da Allah ya gaya mana cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda ya da'a ga manzo to ya da'a ga Allah subhanahu wata'ala. To umarni dai na manzon Allah a ina ake samun sa? Ana samun sa ne a cikin hadisansa, ba a cikin ayoyi ba. Ayoyi dukkan su maganar Allah ce. Ina maganar manzon Allah suna tana nan, an rubuta, an ruwaito riwayatan wa dirayatan, kuma malamai sun yi aiki akai, sun tabbatar mana menene ya inganta, menene kuma bai inganta ba. Ka ajiye wanda bai inganta ba saboda malamai sun yadda bai inganta ba, ba saboda hankalinka bai karɓa ba, ba saboda hankalinka bai karɓa ba, a'a, saboda malaman da suka san ilimin sun faɗi cewa wannan bai inganta ba. Insha Allahu ta'ala, ban sani ba ko kafin mu ƙare wannan tattaunawar ma iya taɓo wani abu na tarihin yadda aka tattara hadithan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da 'yan mintuna ne mu ɗan jiya wahalar da malamai suka sha. Wani ya ɗauka kawai irin wannan littafan ne da mutum zai ɗauka na soyayya, mutum ya rubuta, ko novel haka kawai mutum ya rubuta zancen kansa da ƙwaƙwalwarsa. Ba haka aka tara hadithan nan na manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wahala aka sha, wahala aka haddace wasu, aka rubuta wasu, kuma har Allah maɗauki ya tsare mana su har suka zo mana. Amma saboda rashin rabo mutum ya ce yanzu ba su yake so ba. Allah kyauta. Muna cikin wani zamani ne da fitintunun waɗannan abubuwan suka yawaita, shi yasa wani baya ganin girman abun. A zamanin da da suka ga girman abun, irin abun da suke wa mai irin wannan ra'ayin, za mu zo mu ji a tarihi insha Allah ta'ala, mu ji yadda suka yi musu. Allah maɗauki har yanzu yana cewa a suratu Muhammad, ko in ce kafin nan a ƙarshen suratul Ahzabi, Allah yana cewa inna Allah la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha abadan la yajiduna waliyyan wala nasira.
Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'na Allah wa mene wa ata'na ar-rasula. Nan ne zancen yake. Wato lalle Allah ya tsine wa kafirai kuma ya yi musu tattalin sa'ira, wuta mai ƙona mutum. Khalidina fiha, suna masu dawwama a cikinta, abadan, har abada. La yajiduna waliyan, ba za su samu masoyi mataimaki da zai taimake su ba, wato wanda za su samu wani mai son su, wala nasiran, ko wani mataimaki, duk ba za su samu ba. Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar, ranar da za a riƙa jujjuya fuskokinsu a cikin wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ka tsaya wata ranka kalli yadda mai ƙosai take juya ƙosai, mai waina take juya waina a tanda, inda wainan nan jikin ɗan adam ne, ka ji me ake ji. To wannan fa wuta ta duniyan nan ba ita ba, ta lahira, wutar jahannama, za a riƙa jujjuya fuskar waɗannan mutane. Ya ƙuluna, ga abin da za su riƙa cewa a wutar: ya laitana. Babbar kalmar nadama kenan, ya laitana, kai canmu, ina ma dai a ta'ana Allah, mun yi da'a ga Allah a yayin da muka rayu a duniya, ya ce ai da'a gare shi. Duk wanda bai bi Allah ba, wallahi sai yayi nadama ran kiyama. Duk wanda bai bi manzon Allah sallallahu shi ma sai yayi wannan nadama. Ina ma a ce mun bi Allah, ina ma a ce mun bi ar-rasul, wannan manzo da aka aiko mana. Ashe bambanta wannan da'a da aka yi ya nuna umarnin manzon Allah sallallahu duk inda aka same shi to daidai yake da umarnin Allah subhanahu wataala ta wajen wajibcin abi, domin Allah ne ya wajabta abi. Ka kula da wannan wurin, Allah ne ya wajabta abi, ba cewa iya manzon Allah, wato iya Qur'ani da aka saukar zamanin manzon Allah shi kadai ba, a'a, duk umarnin manzon Allah sallallahu muddin ka same shi to wajibinka ka bi shi irin yadda ka bi maganar Allah. A suratu Muhammad Allah madauki na cewa innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillah wa shaqqu ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahumul huda lan yadurru Allah shay'an wa sayuhbitu a'malahum. Lalle waɗanda suka kafirta suka kange mutane daga hanyar Allah, wa shaqqu ar-rasula, kuma suka saba wa manzo, shine ma'anan shaqqu, ai war rasulu fi shaqqin wa hum fi shaqqin, shine asalin wannan kalmar. Suna wani tsagi, manzon Allah ma yana wani tsagin daban, yana gefe, su kuma suna gefen da ba nasa ba, shine ma'anar mushaqqa. Amma asalin ma'anar kalmar shine sabawa. In ya ce ku yi nan su ƙi, kaga ashe sun raba, sun yi hannun riga da shi, sun raba gari, kowa kama hanyarsa, inda yake daban, inda suke daban. To waɗanda suka yi wannan, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan ko shari'a ta bayyana gare su, to mu ji lan yadurru Allah shay'a, ba za su cutar da Allah da komai ba, wasa yuhbitu, kuma lalle Allah zai bata a'malahum, ayyukansu. A suratul Mujadala har yanzu, innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim wa qad anzalna ayatin bayyinatin walil kafirina azabun muhin. Malamai suna cewa walil kafirina nan ishara ce zuwa ga waɗancan alladhina yuhadduna Allah wa rasulahu, su ma masu keta haddin Allah, su saba wa Allah, su saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce suna da wato azaba ta wulakanci. Sannan innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu ulaika fil adhallin, ya ce suna cikin makaskanta, duk a cikin suratu al-Mujadila. To ya uwa musulmi, wannan su ne iya abin da za mu iya tsayawa a kansu na waɗannan ayoyi, ba wai saboda su kenan ayoyin ba, amma akwai ayoyi da dama da suke magana akan wajibcin abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a riƙo da sunnarsa, maganarsa, aikinsa, taƙiririnsa, da duk abin da ya zo na siffarsa ta halitta da siffarsa ta ɗabi'a da ta'ada, da kuma duk abin da yake cikin rayuwarsa, to ma'akhadh ne, ko in ce masdar ne da yu'khadhu minhu at-tashri'u, abu ne da za a ɗauko shari'a daga cikinsa, sawa'un a babin aƙida ko a babin fiƙihu, babu bambancewa. Duk abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi kaza, ya faɗi kaza, an yi kaza a gabansa, An ruwaito asira dangane da ɗabi'arsa, halayensa, jikinsa da sauransu. To duk wannan addini ne, wajibi a ɗauki addini a ciki.